Yadda harajin Trump ya haifar da rikicin tattalin arziki a duniya. Shekara ta 2025 tana gab da zama shekara mai cike da rikice-rikice na tattalin arziki. Sabon rikici ya barke tsakanin ƙasashen duniya, musamman tsakanin Amurka da sauran ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen Afirka. Wannan ba yaƙi ne na bama-bamai ba, amma na tattalin arziki ne wanda shugaban Amurka Donald Trump ya fara a cikin sabbin matakan kasuwanci. Wannan mataki ya shafi ƙasashe masu tasowa da kuma manyan ƙasashe na duniya kamar China da sauran ƙasashen Afirka, musamman Najeriya. Tasirin sabon rikicin tattalin arzikin na Trump. Shugaba Trump ya tabbatar da cewa ƙasashen duniya sun kwashe fiye da shekaru 50 suna ƙwarar Amurka da kwashe arzikinta, wanda hakan ya haifar da sabon yaƙin kasuwanci. Wannan ya haifar da ƙarin haraji akan kayayyaki da Amurka ke shigowa da su, musamman daga China. Sabon matakin yana nufin farashin kayayyakin fasaha, musamman wayoyi da kwamfutoci, za su tashi sosai. A farkon sanarwar, masana tattalin arziki sun yi hasashen cewa farashin kayayyaki na fasaha kamar iPhones zai tashi da kaso 43 cikin 100, wanda hakan zai shafi masu amfani da waɗannan kayayyaki a duniya. Sai dai a ranar 12 ga Afrilu, Trump ya janye wannan ƙarin haraji kan wayoyi da kwamfutoci, wanda hakan zai ba da damar kamfanonin da ke ƙera kayayyakin su mayar da cibiyoyinsu cikin Amurka. To amma menene harajin shige da fice? Haraji na shige da fice, wanda aka fi sani da tariff, yana nufin ƙarin kuɗi ne da ake sakawa kayayyaki da ake shigowa ko fitar da su daga ƙasa. A yanzu Amurka tana ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga China da sauran ƙasashe. Tasirin matakin Trump a Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka. A Najeriya, Trump ya ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Amurka, musamman ɗanyen man fetur. Wannan ya haifar da faɗuwar farashin man fetur daga dala 77 zuwa dala 65, wanda zai shafi kasafin kuɗin Najeriya. Dr. Isa Abdullahi masani ne kan tattalin arziki daga Jami'ar Tarayya ta Najeriya da ke Kashere. Ya bayyana cewa wannan zai shafi ƙasar Najeriya saboda kasafin kuɗin na dogara ne da farashin man fetur. Bugu da ƙari, Trump ya soke dokar kasuwanci ta AGOA, wanda ke taimakawa ƙasashen Afirka wajen sayar da kayayyakinsu ba tare da biyan haraji ba. Wannan zai kawo cikas ga kasuwancin Najeriya, musamman wajen sayar da kayayyakin abinci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum. Menene tasirin wannan haraji ga duniya kuma ina mafita? Duniya za ta fuskanci guguwar tsadar kayayyaki, musamman ga ƙasashen da ba su da masana'antu. Masana tattalin arziki suna ganin cewa mafita ga ƙasashe kamar Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen Afirka ita ce fara amfani da albarkatunta na cikin gida. Wannan zai taimaka wajen samar da kayayyakin da ake buƙata a cikin gida kuma a fitar da su don samun riba. Matakan kasuwanci na Trump da tasirin su kan duniya. Matakan kasuwanci na Trump sun kawo ƙarshen tallafin Amurka ga ƙasashe masu tasowa. Wannan yana nufin cewa kamfanonin duniya za su fara tsaurara ƙoƙari wajen samun kuɗaɗen shiga, wanda zai iya haifar da matsaloli ga al'umma. Yadda ƙasashen duniya za su magance wannan matsala. Masana tattalin arziki suna ganin cewa mafi dacewa ga ƙasashen Afirka da Najeriya shine amfani da albarkatunsu na cikin gida don samar da kayayyaki da ake buƙata. Wannan zai taimaka wajen rage dogaro da kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Menene ra'ayinku gan wannan matakai da Trump ya ɗauka? Za mu so mu ji ra'ayinku a sashin tsokaci, wato comment section. Kuma kada ku manta, waɗannan labarai suna zuwa muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Hausa Time News, daga nan YouTube. Kada ku manta ku yi mana like kuma ku subscribe ɗin channel ɗinmu domin samun ingantattun labarai na duniya, Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen Afirka.